Alaikum, sunana Ibrahim Alkatibi Daurawa. Wannan fitowar za mu yi magana ne akan bikin miƙa fursunonin yaƙi mata sojoji guda huɗu ga ƙungiyar Red Cross ta duniya, wanda za su miƙa su ga ƙasar Isra'ila. Ita kuma ƙasar Isra'ila za ta saki Falastinawa guda 200, wato kowace mace soja ƙwaya ɗaya tana a tsakanin tana madadin Falastinawa guda 50 ne. Masu iya magana sun ce idan mai ƙarfi ya gaza kwatar abin da ya zo kwata da ƙarfi a wajen rarrauna, to rarrauna shine nasara. Idan rarrauna ya hana ƙarfa kwatan abu a hannunsa, to shine ya nasara akan ƙarfa. To wannan shine abin da ya faru. Ya Isra'ila ta yi amfani da duk wani ƙarfinta na soja, na iya magana, na diflomasiyya, duk wani masifa take takama da shi, ta kasa cimma burinta akan ƙungiyar Hamas. Kamar yadda suka ce za su yi amfani da ƙarfi su kwato waɗannan hostages ɗin nasu, wato mutanen da aka yi garkuwa da su, a Hamas suka yi garkuwa da su da ƙarfin tsiya, sannan kuma za ta wargaza Hamas, sannan kuma za ta maida Gaza yanki da bai da barazana ga Isra'ila, wato zai zama wani wuri a Isra'ila za ta rinka kilisa a gurin, babu wani barazana ga wani Bayahude a Gaza. To sai zama waɗannan abubuwan gaba ɗaya babu wanda ta cimma shi. Duk wannan yaƙin da aka yi na watanni 15, aka yi ruwan wuta, aka yi bamabamai, ba a duniya ba a taɓa zuba bamabamai a wani wuri a kamar yadda aka yi a Gaza ba. Tarihin yaƙi na duniya tun da aka yi duniya babu wani wuri da aka rinka ruwan makamai da ruwan bamabamai a faɗin duniya, faɗin tarihin ɗan adam, kamar yadda aka yi a Gaza. To duk wannan yadda aka niƙe Gaza, in ka duba hoton da suka faru bayan fara wannan tsagaita wuta, zaka tausaya wa Falastinawa. Amma da Gaza ta koma rairayi, gine-gine, dogayen gine-gine sun ruguje sun koma rairayi. Amma duk wannan bala'i, duk wannan ruwan wutar, ba a iya kwatan ko ƙwaya ɗaya ba sai da aka zauna. A lokaci guda kuma duk ƙaryar da Isra'ila ta yi cewa ta kauda a rundunar ƙasan, ta rusa Hamas, ta zamana wannan ƙarya ce. Abinda hukumomin leƙen asiri na Amurka suka tabbatar shine Gaza, amin, Hamas ta samu sababbin mayaka sama da 15,000, wanda Isra'ila ce ta yi sanadin wannan samun su. Yanzu Hamas ta fi ƙarfi kafin a fara wannan yaƙi. Sannan Hamas ta yi ƙarfi kuma a cikin zukatan Falasɗinawa, suna ɗaukan su mayaka gwaraza saɓanin da. To wannan ba ƙaramar nasara ba ce. To kowa duniya ta ga yadda aka ba da waɗannan sojoji cikin 'yanci da walwala, aka taho da su suna murna, suna ɗaga tutar Hamas, suna ɗaga tutar Hamas, kuma suna magana da suka yi magana da Hamas, suna cewa su thank you Hamas for protecting us against IDF. So to suna cewa mun gode muku Hamas da kuka kare mu daga hatsarin sojan su, wato IDF ne Israel Defense Force. Wato su sojoji ne, amma suna cewa suna godiya ga abokan gabar su cewa sun gode musu da suka kare su daga harin da suka yi musu. To wannan abin da ya faru shine a duniya ta ga yadda aka irin labarai da propaganda da ƙasar Isra'ila ta ba da na cewa an yi wa mata fyaɗe, an kashe Yahuda mata da ƙananan yara sama da 400,000, an ƙona waɗansu, sannan an sassare wa jarirai kayuwa, an kuma yi zina, an yi wa matansu fyaɗe. To sai kuma labari izo daga baya cewa waɗannan abubuwa Isra'ila da sojojin da aka kama ɗin da wanda su Hamas suka saki nan suka nuna cewa lallai wannan abin duk Isra'ila ce ta su, babu wani abu. Kuma an nemi su kawo shaida wani jariri da aka sare maka, babu shaida inda aka musu fyaɗe, wanda kuma aka riƙe ɗin kuma sun bayyana cewa an mutunta su, ba a ci zarafin su ba. To wannan ya kareta wannan kare da aka daɗe ana yayata ta, wanda da ita Isra'ila ta yi amfani da ita ta yaƙi Gaza, ta yi musu yaƙin ƙare dangi. To an gani sun zo sun miƙa suna cikin koshin lafiya da walwala, suna dariya, suna ɗaga hannuwa, suna murna, suna kuma ban kwana. Kowanne an bashi jaka ta kyauta, kuma akwai tag a wuyansu a lokaci guda kuma da certificate da aka ba su. To sun koya musu a lokacin da suke hannunsu, sun koya musu Larabci, sun kuma ba su da takarda. Don haka ma da maganar da suke da Larabci suke, Larabci mai kyau suke yin su, da su Yahudawa ne. A lokaci guda kuma suna ce musu, suna musu ban kwana saboda riƙon da suke musu. Wannan ya nuna a duniya cewa Ba batun an ce an ci zarafinsu ko an wulaƙanta su, da abin da suke faɗa ba ce musu ake ba, su ne suke yi, su ne suke abinsu da kansu domin jin daɗin zama da suka yi. Kamar waɗanda aka saki na farko sun ce ana lura da su, a likitocin Falasɗinawa mata su suke lura da su, sannan ana ba su duk abin da suke buƙata, suna kuma cin da abin da suke buƙata. Wannan ma za a iya ganin haka, ga sunan test test, sun yi ƙiba, sun fi da suna alwala, sun gyaran gashi da sauransu. To kuma a saƙonnin da aka ba da a nan gurin, wannan ba ƙaramin saƙo ba ne. Ni na lura, na ga bidiyon, an yi bidiyo na daban-daban haka lokacin da ake ba da su. Na ga a lokaci guda an gwama birnin Tel Aviv, Yahudawa sun taru mata da maza a bakin titi suna kalla ta majigi babba. Sai kuka suke yi, suna ganin yadda aka wa 'yan uwansu ba a ci zarafinsu ba, suna ɗaga hannu suna murna, sai kuka, sai hawaye suke, sai hawaye suke, hawayen murna da kuma irin wannan yaƙi. To wannan ba ƙaramin saƙo ba ne a Hamas ta yada a duniya. Wannan ya nuna yadda musulunci yake mutunta abokan gaba. Kuma kamar yadda na ga wani comment yake cewa waɗannan mutanen zai a superhuman, wato Falasɗina zai a superhuman. To ba Falasɗina ne superhuman ba, a aƙida ce ta musulunci ta ce superhuman, ita ce aƙida wacce yake ba ta mutum ba ce, aƙida ce ta Allah. Babu yadda za a yi a wani ɗan adam kuna yaƙi da abokin gaba ka ya kashe maka ƴan uwa, ya kashe family da yawa, ya yi ma duk wani baƙin zalunci ya maka shi, ya kashe maka mutane sama da 70,000. Sannan akwai mutanen ka a hannunsu, ka ƙyale su, baka ci zarafinsu ba, baka wulaƙanta su, baka yi musu komai ba, kuma kai gashi suna kallo, kuma a duniya ana saka hoton matansu ana musu fyaɗe a kurkukun Isra'ila. Waɗansu da aka sako su kuma sun faɗi cewa ana musu tsirara, ana jan gashin su a ƙasa, ana jan su a ƙasa, ana jan gashin su. Duk wannan abin da ake sun sani, amma su ba su taɓa nasu ba, ba su ci zarafin su ba, su wulaƙanci ba, kuma da kansu suke godiya, sun ji daɗin riƙon da suke musu. To wannan ba wani addini da zai koyar da wannan, ba kuma ta aƙida za ta koyar da wannan sai aƙida da Allah ne ya zo da ita. Wani kuma na ga ya rubuta ya ce shi ya ji ya gode kasancewarsa musulmi, bature ne ce ya gode kasancewar musulmi, kuma ya gode da za Annabi Muhammadu shine malamin sa, wanda Annabi Muhammadu shine zo da wannan message din, ya zo da wannan saƙon na ka mutunta mutum a lokacin da kuke yaƙi, a lokacin da ka kama shi fursuna, ba cin zarafinsa za ka yi ba gashi. To wannan kuma in ka kwatanta wannan kuma da waɗanda su kuma wa kana kabara suna kabara, za su yanka ka, su danna ka, su yanke ka kamar rago, saboda kawai kuna da wata sabanin fahimta da su, sun san kai musulmi na, ma su maka kai ba musulmi ba ne, su yanka ka. Waɗanda suke yanka mutane suna ɗora kawunansu akan kanta, suna ado da shi, suna ko masu ƙona mutane a cikin keji, kuma zarta mutane waɗanda yake suna ta wasu musulmi ne, amma abin da suke ya saba wa musulunci. Kuma wannan abin su makiya suna jin daɗin wannan abin, saboda suna nuna wa duniya, mutanen suna cewa to kun ga yadda musulunci ke, kowa yana tsoron musulunci, kowa yana kyamar musulunci. Amma wannan Hamas sai suka nuna tsantsar yadda musulunci ke, tsantsar kowa musulunci. Kowa a duniya a wannan rana ya yi murna, ya yi mamakin kuma irin wannan sako da suka yi, ya yi mamakin irin wannan wace irin da'awa ce. To na tabbata su waɗannan koda ba su musulunta ba, to an samu wani tasiri a cikin rayuwarsu. Abu na biyu kuma shine irin saƙonnin da na ido waɗanda suke ɓoyayyu da suke wurin nan. Na farko an zo da wani tebur, akan teburin nan shi wakilin Red Cross na duniya a nan ya zauna, ya saka hannu, aka ba shi saka hannu ya karɓi waɗannan mutane. To abin da yake nuna wannan tebur shine duk bala'in su, duk bala'in Isra'ila, duk wani wasu ba za ta iya kwatar sojojinta ba, dole sai an zauna akan tebur. Abu na gaba kuma shine za a ga wurin sun sa masa dandalin Falasɗinawa, akwai babbar tuta ta Falasɗinu a wurin. To a ƙasan kuma bencin akwai rubutu da aka yi shi da Yahudanci, wanda wani fassara da cewa suke cewa su ne ƙarshen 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 sahoyananci. Sannan kuma a wani rubutun sun ce cewa a Gaza ita ce makabarta ta sahoyananci, makabarta ta sojojin Isra'ila kamar yadda suka faɗa. A wani rubutun kuma suna cewa ba dufanul a ƙasa shi ne juyin juya hali na kawo ƙarshen aƙidar sahoyananci a duniya. To waɗannan da wasu saƙonni, akwai kuma hoton rundunonin Isra'ila guda huɗu waɗanda yake suka sha kashi a hannunsu. Akwai Shabak, akwai su waɗannan rundunonin su da ake ce musu rundunar Golan da ake ce musu, su ne rundunonin su na kundin bala. Akwai duk waɗanda suka ci ubansu A Gaza sun saka su wanda suka rubutu da yaren Yahudanci a kansu. To waɗannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan, suna da yawa saƙonni. Sai kuma babban abu mamaki shine bindigogin da suke hannun waɗannan, saboda waɗannan zaratan da suka rako waɗannan sojojin, bindigogi ne da sojojin Isra'ila manya-manyan su waɗanda ake ce musu na musamman na kundin bala suke riƙe da su. Kuma waɗannan bindigogi an kwato su ne a sansanin sojan Isra'ila a cikin Isra'ila, a sansanin sojan su waɗanda su ne aka fi tsoron su, suka fi kayan yaƙi. To Hamas ta je ta kwato waɗannan bindigogi, kuma da wannan bindigogin aka rako sojojin su mata aka riƙe su hannu. Wannan ne ya sa yan jaridu suka yi kuka na ƙasar cewa suka wannan ƙarshen wulaƙanci da abin kunya kenan da ya samu Isra'ila. Wannan kenan. Sai kuma ida su abu na ƙarshe shine yadda ita gwamnatin Gaza ta nuna cewa ta dawo da ƙarfinta, ta dawo da ƙarfin ikonta, wanda yake hata sun fitar da taswirori na inda za a shigo Gaza da inda yake da hatsari, kada Falasɗina su bi wannan wuri, inda dukkanin sojojin Isra'ila sun nuna gurin a cikin taswira ɗin da kuma wanda za a bi, wani abu da yake nuna cewa lallai suna aikin su yadda ya kamata. To waɗannan su ne abin da za mu lura, kuma za mu lura cewa shi duk wanda ya riƙe musulunci, inda yake musulunci da Allah ya ce ka yi shi, to zai zama ka yi nasara, zai zama kuma ka yi nasara a zahiri da kuma nasara ta ɓoye. Wannan abin da yake nunawa a Isra'ila tana da ƙarfin soja, tana da goyon baya na manya-manyan ƙasashen duniya, tana da goyon baya na tattalin arziki, tana da goyon baya na makamai, amma duk ƙarfinsu ba su iya yin nasara akan mutanen da suka raina ba, suka ɗauke su sauhunan, wato dabbobi a siffar mutane. Wannan abu bai yi nasara ba, wannan abu sai kunya da suka sha kullum, kuma kullum kowane abu su ne suke da son ƙasƙanci. An sun sha ƙasƙanci a fagen daga, yanzu kuma an zo fagen humanitarian, wato fagen mutuntaka, kuma kullum dama ba san da shi nan ma suna shan kashin shi ne a hannunsu. To wannan shine abin da za mu tattauna a wannan clip ɗin, sai kuma a saurare mu a fitowa ta gaba. Assalamu alaikum.